Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, daga ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso, sai kuma ƙasar Faransa, dangane da wasu gagarumin al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, akwai turka-turka wadda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara ka ji irin wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka waɗannan ƙasashe idan suka sake sai sun ƙara shiga komar Faransa, wanda mutane da yawa suna ba da shawarwari akan yadda suke gani a yanzu haka alaƙar ƙasar Nijar za ta kasance da ƙasar Faransa da kuma ƙungiyar AES ɗin gaba ɗaya. Ku biyo mu har ƙarshen wannan rahoto domin za ku ji cikakkun labaran da za mu kawo muku a halin yanzu. Dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu a kai. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan labarai, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso, wanda mutane da yawa a halin yanzu suna bayyana ra'ayinsu akan irin yadda suke gani ya ci a ce a yanzu haka shugabannin AES sun daina tsayawa su ringa saurarar wata ƙasa, sakamakon yadda a yanzu haka su sun kafa kansu. Haka zalika, ko a iya haka suka tsaya ba tare da sun ƙara jituwa da wata ƙasa ba, to tabbas insha Allahu za su ci gaba da samun ci gaba, kuma har ta kai ta kawo sun je inda ba a tunani. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke bayyana ra'ayinsu a dangane da tafiya zuwa ƙasar Nijar ɗin da mutane suke yi, da kuma yadda mutane da yawa daga cikin ƙasar Nijar ɗin suke fita daga cikin ƙasar Nijar su fita wata ƙasa maƙociya domin samun kuɗi, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa duk abubuwan da 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suke ba sa zancen za su shiga ƙasar Faransa. Domin mai sauraro, ka san cewa wasu da yawa suna ganin cewa sojojin ƙasar Faransa su ne suka hana 'yan ƙasar Nijar sakat akan wannan al'amari da yake faruwa na yanzu. Ga cikakkun waɗannan labarai, mai sauraro, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu a dangane da al'amuran da suke faruwa a yanzu haka. Amma kafin, mai sauraro, mu kawo maka cikakken wannan bayani, muna roƙonka idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Kama 'yan Nijar da alkhairi. To shugaban ƙasa da ya ɗauki magana ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala na farko da ya gwada mu har an kai shekara 3 yau na juyin mulki da aka yi a Nijar domin a kuɓutar daga Nijar daga faɗawa cikin wani ƙalubale. Kuma daga wannan lokaci ƙasar mu ta Nijar a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani muka ce za mu sake ƙirƙira sabuwar ƙasa wadda mai incin kanta ce, wadda ba ta da wani alaƙa, za ta yanke duk wata alaƙa tare da ƙasa wadda ta mulkin mallaka ce Faranshi. To shi yasa shugaban ƙasa a kowane lokaci zai ƙara jaddada mu, ya ƙara jaddada mu cewa Horanshi ita ce maƙiyar mu, kuma tabbas Horanshi ita ce maƙiyar mu. Maƙiya waɗanda suke maƙiyan ƙasa bayin Horanshi ba sa so a faɗa haka. Shugaban ƙasa ce zan faɗi, zan ƙara faɗi, zan ƙara maimaitawa da Horanshi ita ce maƙiyar mu yau, gobe, jibi, gata, kuma da ita muke yaƙi, kuma ita ke tsara wannan ta'addanci da ake kamu a ƙasar mu. Don 'yan ƙasa ku gane, ga maƙiyan ku nan. To wannan shine shugaban ƙasa ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya gode ma 'yan ƙasa na Nijar da suka kawo goyon baya a cikin wannan tahiya ta sabuwar ƙasa da muke nema mu shimfiɗa domin mu bar ma 'ya'yanmu da jikokinmu wani gado.
Wanda ko da bayan ranmu za su tuna da mu su mu addu'a. Kuma shugaban ƙasa bayan ya yi godiya ga Allah, ya gode ma 'yan ƙasa, ya ce to bismillah. Malam ɗan jarida, 'yan jarida suka fara tambaye tambayensu. Mai yaren Faranshin yayi, mai yaren Hausa yayi, mai yaren Zabarmanci yayi, duka dai abu guda ne duka aka tambaya. Na farko a bisa kan harka ta tsaro, kaka kaza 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 kaza. Shugaban ƙasa musu raskwana duka na hare-hare da aka kai mu kwanakin waɗannan duka da suka huce wannan 'yan shekaru. Hari na farko da aka kai hilin jirgi, hari na biyu da aka kai, shugaban ƙasa ya huto ya fece komi, ya gaya ma 'yan ƙasa warai-warai, babu wani kwana-kwana. Ya gaya musu ga yanda aka yi, ga abin, ga yanda mutanen nan da za su kawo hari, mun samu labarin su, mun yi kaza, mun kama daga cikin wanda muka kama ma mun samu sirri daga gare su da waɗanda suka tsara, waɗanda suka turo su. Don haka shugaban ƙasa ce kullum in kun ji mun muku magana, to mu muna da takamaiman abin ne. In mun ce wata ƙasa, muna da wannan ilimin ne na abin da ya sa muka faɗa, kuma in lokacin ya zo za mu baje muku komi a bisa kan faifai. Saboda wannan mu mun zo ba irin ta 'yan siyasa ba ce. Mun zo saboda ceton ƙasar mu, saboda 'yan ƙasar mu su san halin da ƙasar take ciki. Ba za mu tsaya ba mu kwana-kwana irin ta 'yan siyasa mu muku ƙarya. A'a, shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani bai zo ba don ya yaudari 'yan ƙasar shi, ya sai da rayuwar shi ne. Wannan juyin mulki, kamar yadda kullum nake gaya muku, wallahi summa tallahi, inda aka samu akasi da babu ɗaya daga cikinsu. To Allah shi ya kadarta haka. Amma wa'in sun gaza gane wannan aya ce ta Allah. Qaddara Allahu ma sha'a fa'al. Allah shi ya so hakan ta abku, kuma Allah yake tsaye da wannan mulki, kuma Allah zai ci gaba da kare shi. Wanda suke 'yan uba ne, wanda suke maƙiya ƙasa ne, kun ƙi kun so, wallahi ta Allah ba taku ba. Duk wanda Allah ma tsaye, to wanda yake yi sai ya je ya yi. In za ka ja da ikon Allah sai ka je ka ja, ga guri ga mai doki. To da haka shugaban ƙasa ya yi raskwana, ya ce harka ta tsaro ko harka ta ta'addanci, ya ce ba bakon abu ba ne. Ita makiral horon shi kura, ya ce hare-hare nawa ne ba a kai musu ba a ƙasarsu. Ya ba da misali na hari da aka kai Bataclan, wani hili ne na wasa da sauransu a can Faranshi, inda aka kai kashe mutum sama da 100 da wani abu, 130 da wani abu aka kashe a rana guda. Ina abin nasu na tsaro? Ina appareil sécuritaire kin nasu? Ina intelligentsia kin tasu? Ina DGSE kin tax take? Ina take? Ta yi aiki? Ba ta yi aiki ba. To don haka kal da wai waɗansu su nuna cewa irin hare-hare da ake kai mu don wai ko ƙasar tana da rauni ne a bisa kan harka na renseignement, shine na asiri, ko kuma harka na abin ne sojoji ko nimi, ba haka ba ne. Ƙasar Amurka ma nan an kawo mata hari September 11 ko 11 September da aka yi 2001. A nan Amurka an buge les deux tours jumelles là, dogayen gidaje. Ya aka yi Amurka duka abin da gare su, ina CIA take, ina FBI take, ina wane ne, ina wane ne yake? Dan a nuna ba wata ƙasa wadda za ta kasance wai ta keɓantu da cewa ba za a iya kai mata hari ba na ta'addanci, ko 'yan ta'adda ba za su iya bayan ta'addanci a cikin wannan ƙasa. A Rasha an yi, a Amurka an yi, a duka wata ƙasa mai ƙarfi a duniya an kai hare-hare, 'yan ta'adda sun yi ta kaiwa. To don haka ba irin ƙasashen mu ba ne za a ce kuma ba za a iya kai mu ba. Kuma mu wannan namun daman tsara shi ne aka yi. Wannan complot ne, wani abu ne wanda yake makirci ne da tugu na waɗansu ƙasashe na Turawa waɗanda suke nema su ƙara mun mulkin mallaka. Saboda mun ce yanzu muna son incin kanmu na ainihi. Ta'addancin nan daman su suka ƙirƙiro shi. To amma da yake ɗan Afirka bai san ciwon kanshi ba, da 'yan Afirikan ake haɗa kai a zo a mallaki Afirka. Kamar yanda duka a cikin waɗanda ake kama cikin ta'addancin, yanda shugaban ƙasa ya bayani, za a ga 'yan Afirka ne, za a samu waɗanda suka turo su suna can a laɓe, za su riƙa ba su dai ga inda za ku tafi, ga inda za ku tafi, su za su riƙa gaya musu ga inda za ku kai hari, ga inda za ku yi, su suke ba su duka.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu a dangane da al'amuran da suke faruwa a yanzu haka a wannan ƙasa ta Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda mutane da yawa a halin yanzu duk wanda ya kasance na ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana fitowa ya tofa albarkacin bakinsa.
Haka zalika a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso kada su ƙara gangancin haɗe kai da wannan ƙasa ta Faransa, domin wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun gane irin mulkin da Faransa take musu, haka zalika kuma sun gane irin makircin da ƙasar Faransa ta nuna wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan ne sa wasu da yawa a yanzu haka suke bayyana cewa bai kamata a ce mutane da yawa su ringa fitowa daga cikin wata ƙasa su ringa shigowa cikin birni ba har su zo su ƙwace gurin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan har ka bibi al'amuran da suke faruwa, za a ga cewa tabbas a yanzu haka wasu daga ciki su ne suka shigo cikin wannan unguwa. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa fatan da suke a kodayaushe shine Allah ya kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda, dangane da yadda mutane da yawa suke bayyana abubuwa a kafofin sada zumunta. A halin yanzu, mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ba su zaman lafiya, amin summa amin. Haka zalika, mai sauraro, a yanzu haka mu dai babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da dafa mana, Allah ya kawo ƙarshen maƙiyin ƙasarmu, amin summa amin. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.